To, duka dai a cikin shekarar mai karewa, wata matsala da aka samu karuwarta a ɓangaren kiwon lafiya ita ce ta samun ƙarin mutane masu fama da ciwon ƙoda. Akan wannan ne muka tattauna da Farfesa Ibrahim Ummate, jami'in cibiyar jinyar ƙoda ta asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri a Najeriya, a game da matsalar cutar ƙoda da kuma ƙalubalen maganinta.
Yanzu haka a duniyance cutukan koda as of 2012 ana cewa yana kaman shine kaman 17 leading of cause of death a duniya, amma yanzu ana projecting by 2040 zai iya zamanto na farko ko na biyu ma leading cause of death, wato mai yawan kashe mutane kenan ko ya kawo ajalin jama'a a duniya idan ba a ɗauki mataki ba. So duk wannan shift ɗin ne ya kawo a duniya gaba ɗaya ma. Amma kuma gaskiya Afirka muna da wannan matsala na cutukan koda sosai saboda yanayin location namu, musamman mu Sub-Saharan Africa, wato wadda suke kusa da equator kenan. Wannan wurare namu na Sub-Saharan Africa ya fi zafi. To zafin yakan iya aiding, wato yakan iya sa cutukan koda yana tsananta a wannan wurare. In ka ɗauki misali kamar Borno a Northern Nigeria, Borno zuwa Sokoto da sauransu, mun fi yawan zafi in an kwatanta da 'yan kudun Najeriya, kudancin Najeriya. So idan wuri da fi zafi kuma an fi yawan zufa, an fi yawan abun yin zufa, an fi rasa ruwa a jiki. So idan ba a ɗaukar ruwa isasshe wadda zai rage, zai sa fitsarin mutum ya daidaita, ya zama shi ma kalansa kamar ruwan saboda yawan ɗaukar ruwa. Idan ba ana hakan ba, cutukan koda zai riƙa yawa a idon abun a cikin jama'a. So ya fi kama ne wadda suke da hawan jini, wadda suke da ciwon shuga, wadda suke da sickle cell disease, muna kiransu sikila, wadda suke shan magunguna wadda ba a rubuta musu ba, ko da a rubuta ma irin suna ƙetare dokokin dose na maganin, ko su ƙetare dokoki na tsawon shekaru ko kwanaki ko watanni da za a ɗauki magunguna. Eh, matakin shine yanayin abincinmu ba shine matsala sosai ba, rashin shan ruwa, babban matsala rashin shan ruwa. Sannan kuma yawan ɗaukan magunguna na gargajiya da na faɗa, da kuma yawan ɗaukan abun nan magunguna wadda ko da na asibiti ne wadda ba a faɗa ba, ba bi dokokin abun dose ɗin ba. Duk wannan na da abun nan muhimmanci a abun nan. Musamman yawan ɗaukan abun nan fruits yana da amfani idan ana supplementing nashi da ainihin yawan abun nan yanayin abincin irin su nama da sauransu. Wato ana abun nan ɗauka daidai wa daida. Shi fruits amfaninsa shine dama su suna da more of trace elements da vitamins. Ba su da abun nan ainihin core nutritional value kamar su nama da sauransu. Nama a lot of proteins, a lot of fats, a lot of carbohydrates. Fruits ba haka yake ba. Shi most of them trace elements da vitamins da sauransu. Idan mutum yana nan yana zaman sa lafiya, me ya kamata ya kare kansa daga cutan? Kamar yadda na faɗa, idan mutum ya kai wani shekaru kamar misalin 40 zuwa sama da ya kamata yana zuwa asibiti ana gwada shi ko da sau biyu a shekara ko sau huɗu a shekara. Wannan idan akwai wani abu tun daga karaminsa, in akwai ma mataki na farko ko na biyu na ciwon koda, za a gane shi. Wannan kenan. Idan kuma mutum yana fara ya riga samu cuta, ya sadu da ciwon kodan, yana fama da shi, ya kai mataki na uku, na huɗu, to yana kamata ya zo ne muna ɗan bincikawa, ana kula, ana bashi magunguna wadda zai sa ba zai tsananta ba. Idan ya kai mataki na biyar, to irin wannan kuma sai dai mu fara wannan tace jini kamar yadda na faɗa, ko kuwa idan yana da hali sa'annan kuma yana kusa da center da za a iya yi mishi dashe, sai mu mishi dashe na koda ɗin.